Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Taurarin Nasara. Shiri ne wanda yake zuwa muku akan tashar Nasara Rediyo Amanar Talaka, mai yaɗa shirye-shiryenta akan mita 98.5 a zangon FM. Shiri ne wanda ni Fatima Usaini Emita zan gabatar tare da abokin aiki
Abubakar Sani.
Kamar da yadda kuka sani masu sauraro, shirin Taurarin Nasara shiri ne wanda yake gayyato muku mawaƙa, masu rerawa, masu ba da umarni, har ma masu kiɗa a cikin harkan waƙa ko in ce sana'ar waƙa.
Duk dai wani nau'i dai da yake cikin harkar waƙa ba.
Na cikin waƙa.
To yau wa muka ɗauko?
Gaskiya. Gaskiya. Kafin dai mu shiga cikin shirin, bari mu ɗau waƙa ɗaya mu sa domin ya mana Gaskiya.
Ta zama mabuɗin kunne ba, daga bisani sai mu gabatar da shi baƙon namu sai kuma mu shiga cikin shirin.
Baƙon da ya shigo.
AB Music Studio.
Na yi godiya na ƙara soyayya ce, ita ce take sa mai ƙarfi ya maraice, ya ta damuwa har wata rana ma ya ɗaiɗaice. To amma ku sani ita soyayya dabara ce, ita ke sa kuka kullum ai ta yawan zance, sai ta haɗin rigima har komai ya lalace. Masoyi cikin damuwa yana tafiya a sakan kan.
Nasara Rediyo amanar talaka.
Dan talaka.
Mita 98.5.
Zangon
Ta da hayaniya mai ɗauke duk wata dariya ya sanya kuka gaba ɗaya. Alƙali mai sasanci ko har an saɓawa ko rikici da cikin gida shi ke daidaitawa.
Nasara Rediyo amanar talaka.
Dan talaka.
Mita 98.5.
Zangon
Na gano wani sirrin soyayya, zan tona muku sirrin soyayya. Kyakkyawa ce da ka gane ta da alkunya, amma da ta so rigima sai ta rikice ta zama kaya. Idan soyayya ta yi kulli rikici ke ɓarkewa, ai ta rigima ai ta rikici har a ga alƙali. Mai sasanci na shi dole a warware kulli, da ya gano mara gaskiya ya sa wa ido kwalli. Ai ta shari'a ai ta shari'a har a tono
Nasara Rediyo amanar talaka.
Dan talaka.
Mita 98.5.
Zangon
Amma babu mai sasanci, su ɗin ne rigimar amma suna son sassauci. A ƙarshe za a rabu kowa zuciya ta yi ɗaci. Washe gari su
To barkanmu da dawowa. Amma Abubakar, baka ganin kamar mu ba masu sauraro satar amsan baƙon da ya shigo cikin zauren?
Ai fa, ai fa, to dai ba za, ni dai ba za a ji mutuwar sarki a bakina ba.
Gaskiya.
To babban baƙo, barka da shigowa cikin shirin Taurarin Nasara.
To barkanmu dai.
To bisa al'adar shirin za ka yi sallama da masu saurare, sannan ka gabatar da sunanka. Tarihi ma an saba wa na, to daga bisani kuma mun ji wani tsaraba ko in ce wata tsaraba, amma dai bayani zai biyo daga baya.
A ɗan taƙaice. Gaskiya.
Na. To assalamu alaikum masu sauraron mu a daidai wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani kuka saba ji, sunana Abdul Diwan.
Masha Allah.
Na'am.
To wannan waƙa Malam Abdul, ga ta dai sabuwa ce kamar, don ni dai ban taɓa jin ta ba.
Na'am.
Gaskiya ni ma ban A'a, ban taɓa ji ba.
Ko ke kin taɓa ji? Me sirrin wannan waƙa, me take tafe da shi?
Eh to gaskiya a cikin waƙar akwai abubuwa da dama sun kai kala uku.
Kala uku. To sai mu bi su ɗaya bayan ɗaya.
Ɗaya bayan ɗaya.
Misali na ɗaya, na biyu, na uku. Me na ɗayan?
Eh na ɗaya, abin da yake ƙunshe da abu na ɗaya shine soyayya ce. Soyayya ce ake fara faɗi a ce na yi godiya na ƙara sai a ce soyayya ce. To amma abin da zai biyo baya a na biyu ba soyayyar ba ce ba. Shin ya take kasancewa ma in an fara soyayyar?
Ta.
Yanda ake gina ta, sannan yanda ake samun matsala a cikinta, sannan yanda abubuwa suke dai kunno kai tsakanin masoyin ne ko masoyiyar ne dai duka.
Wataƙila kuma har da yanda ma za a gyara in an samu.
Har da yanda za a gyara. Gyaran shine a gaba.
Masha Allah. To.
Shi gyaran yana kasancewa ne.
Ka san dai soyayya akwai zaman lafiya farko.
Gaskiya.
Gaba kuma in an yi aure fahimtar juna wata kan ɗan ragu saboda yanayin rayuwar da ake yi a baya daban ta kuma aure daban. So wasu sukan kasa jure wannan a ɗan fara samun matsala.
Kusan kuma lokaci ne wato duk abin da yake faruwa yanzu kenan.
Yake faruwa gaskiya.
Za ka ga an yi aure bayan shekaru, kai ni na ga auren ma da na ga auren kwana 2.
Ba ma kaiwa shekara.
Kwana ana kai ta ɗaya biyu auren ya rabu.
An fara samun matsala.
To duka yana faruwa irin wannan soyayya ta waje daban take, haka ta gida ma daban take. To duk lokacin da za a shiga gida iyaye zaka ji suna cewa a yi haƙuri.
A yi haƙuri.